Su ma suna da nasu muryar, suna da nasu tilawar. Don haka waƙa ayoyi ne na shaidan kamar yadda tilawa take zama ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Mawaka kamar mutane ne waɗanda suke tilawar ayoyin shaidan kamar yadda masu tilawar Alkur'ani suke karanta ayoyin Allah Maɗaukaki. Wannan fitina ce wanda mu muna ganin ta tana da sauƙi, alhali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar mana akai kamar yadda zo cikin hadisin Huzaifatu bin al-Yaman: tu'rabul fitanu alal qulubi ardal hasir udan udan. Fitinan nan da kake gani ana tallata ma zuciya tsinke tsinke, yadda kaga ana saƙar taburma haka ake tallan fitina ga zuciyar bawa. A kawo wannan fitinar in ka tsallaka, a kawo wata fitinar in ka tsallaka, har dai zuwa mutuwa. To fitinan nan haka ake tallata ta ga zuciya. Fa ayyu qalbin ushribaha, idan zuciya ta buɗe ta kama kwankwaɗan fitintinu, nukitat fiha nuktatun sauda, duk sa'ilin da wata fitina ta shiga zuciyarka ba ta fita zuciyar nan haka kawai sai ta yi masa alama. Kar ka ɗauka don ka ji waƙa ka ji kiɗa ba komi. La, duk sa'ilin da ka ji kiɗa da waƙa, wannan kiɗan yana ma zuciyarka tasiri, yana ma zuciyarka tasiri, har dai a wayi gari hatta tasirar qulubi ala qalbayni, zukata iri biyu ne kawai. Qalbun abyab, wannan zuciyar fara ce kal, wancan zuciya kuma baka ce wato kirin, saboda wannan zuciya ta mai da hankali wajen addinin Allah, wancan zuciya kuma ta mai da hankali wajen abubuwan da suka shafi shedanci. Al-Imamu Ahmad bin Hanbal ya ruwaito hadisin da Ibn al-Qayyim Jawziya ya kawo a littafinsa Al-Jawabul Kafi, dan ya ba da misali cewa wato sauraron waƙa yana ma zuciya tasiri. A mujallar na farko shafi na 46 ya kawo hadisin Huzaifatul Yamani wanda al-Imam Ahmad bin Hanbal ya kawo shi a cikin littafinsa Al-Musnad. Huzaifa yana cewa al-qulubu arba'atun, zukata iri huɗu ne. Fa qalbun ajradu, akwai zuciyar da babu komi a cikin ta banda tsoron Allah maɗaukaki, ita ce ake kira qalbun ajrad fiha sirajun yuzhir, wannan zuciya cikin ta fitila ne yake haske. Fadhalika qalbun mu'min, wannan ita ce zuciyar mai imani. Na biyu, wa qalbun aglaf, akwai zuciyar da an riga an kulle ta, an rufe ta. Fadhalika qalbul kafir, wannan ita ce zuciyar kafiri. Wa qalbun mankusun, akwai zuciyar da kuma an kife ta, bakinta yana kallon ƙasa. Fadhalika qalbul munafiq, wannan ita ce zuciyar munafiki. Wa qalbun tamudduhu maddatani, sai Huzaifatul Yaman ya ce akwai zuciya kuma wacce take tsakanin hali biyu, ana jani'in jaka, maddatul iman wa maddatul nifaq. Imani na jan wannan zuciya, munafinci na ja, imani na ja, munafinci na ja. Yaya, ina ne makomar wannan mai zuciya? Wa huwa lima galaba alaihi minhuma, wanda yayi rinjaye tsakanin imani da munafinci, to shine makomar mai wannan zuciya. Saboda Allah maɗaukaki ya faɗa mana wannan dalili yasa zaka ga ana karanta Alqur'ani amma zuciyarka ba ta tasiri. Ga yanda Allah ya faɗa mana, yanda Sheikhul Islam ya faɗa a cikin Majmu'u Fatawa, idan an karanta Alqur'ani to karatun Alqur'anin nan yana sa zuciyar mai imani ta yi laushi, fatar jikinsa ta takura, ya ji tsigan jikinsa na tashi, ya ji imani na sauka mara, yana ƙara samun nutsuwa. Amma kai idan an karanta Alkur'ani ko an yi wa'azi babu wannan. Me dalili? Saboda zuciyar ba ɗaya bace, in ji Huzaifatul Yaman. Kuma wannan shine abin da Allah ya faɗa a Suratul Isra'i aya ta 45, wa idza qara'ta alqur'ana.
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا.
Wa idza qara'ta alqur'ana, idan ka karanta alqur'ani, ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirah hijaban mastura, muna saka wani shamaki mai yin sutura tsakaninka da wanda bai yi imani da ranar lahira ba. Waja'alna ala qulubihim akinna an yafqahuhu wa fi adanihim waqra. Kaga Allah maɗaukaki ya hana su duk wata hanyar da ma za su fa'idantu da wannan karatun Alqur'ani. Me dalili?
Saboda zukatansu sun riga sun karkata ma wani abu wanda Allah maɗaukaki baya ƙauna, wanda har ma Allah maɗaukaki ya faɗa mana a cikin suratul Luqman.